مسلم وبعزتي كل الخلائق تعلم، أنا مسلم ومجاهد للظلم لا أستسلم. يا صاحبي قل دائما.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan wannan gaisuwa ta musulunci, kamar yadda ta gabata, yau muna ranar Laraba, 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan April, shekara ta 2022 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. A ci gaba da wannan darasi namu na tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan makaranta mai tarin albarka, Ummahatul Mu'minina College for Arabic and Islamic Studies, wadda ke cikin wannan shiya ta Sabon Gari a wannan gari namu na Bungudu mai albarka. Idan 'yan uwa ba su manta ba, a jiya Malam ya karanta mana aya ta 234 da 33 a wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, faɗar Ubangiji Ta'ala: walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilain. Kuma muna cikin bayani game da wannan aya sai lokaci ya riske mu. Da haka yau ma insha Allah ta'ala malam zai sake karanta muna wannan aya, mu ɗan ɗora game da bayanan da suka rage insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah madaukakin sarki shi mana jagora. Muna addu'a Allah ta'ala ya arzuta mana ikhlasi, ya riƙe mana imanin mu har ya zuwa ƙarshen rayuwar mu. Allah gafarta malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. لا تكلف نفس إلا وسعها. لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك. فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم، فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف. واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
To, wannan aya dai kamar yadda muka fara bayani game da ita tun jiya, Allah madaukakin sarki yake cewa walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilain. Iyaye mata suna shayar da 'ya'yansu shekaru 2 cikakku, liman arada an yutimma rada'a, ga waɗanda suka yi nufin su cika mafi tsawon adadin shayarwa ta 'ya'yansu. Kuma duka jiya mun rarrabe bayani dangane da faɗar Ubangiji Ta'ala da ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, inda muka yi bayani cewa ana iya haifa yaro da wata 6 kuma ya rayu. Da haka in an haife shi da wata 6, za a shayar da shi wata 24, shekaru 2 kenan cikakku. In an haife da wata 7, za a shayar da shi wata 23. In an haife shi da wata 8, za a shayar da shi wata 22. Idan an haife shi wata 9, za a shayar da shi wata 21. Liman arada an yutimma rida'a, wato ga waɗanda suka yi nufin su cika mafi tsawon adadin lokacin shayarwa. Amma ana iya yaye yaro kamin waɗannan adadin watannin, ya danganta daga abin da ya bayyana na maslaha shi wannan yaro ɗin. Allah Ta'ala ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna, kuma wajibi ne ga wanda ake yi mahaifuwa, shine mahaifi, rizquhunna, ya ciyar da su, wa kiswatuhunna, ya yi masu sutura, bil ma'ruf, tare da kyautatawa. Allah ya ce la tukallafu nafsun illa wus'aha, ba a ɗora ma rayuwa wani nauyi sai abin da take da iko a kan shi. La tudarra walidatun bi waladiha, Allah Ta'ala ce kada a cutar da uwa saboda ɗanɗanta, a ƙaƙaba mata shayarwa ta tilas bayan babu igiyar aure tsakaninta da mijin, ko a ƙaƙaba mata shayarwa da ɗan abin da bai taka kara ya karya ba na jinga shayarwa ko wani abu mai kama da haka. Allah ya ce wala mauludun lahu bi waladihi, haka shi ma wanda ake yi mahaifuwa shine mahaifi, to kada a cutar da shi saboda ɗanɗan shi. Wa alal warithi mithlu zalik, Allah ya ce shi ma alwarith mai gado, wa'in suka ce ana nufin warithul abi, mai gadon uba shine ɗanɗa. Wasu suka ce alwarith a nan yana nufin waliyin yaro in ya kasance ƙila a daidai wannan lokacin mahaifin shi ba ya raye, kaga waliyin shi shi zai koma makwafin mahaifinsa. Allah Ta'ala ce to shi ma yana da irin wannan haƙƙi na kada a cutar da shi. Sannan Allah Ta'ala ya ce zalika, wannan bayani da an ka yi, fa in a fi mithli zalik ko Ya ce fa in arada fisalan, idan uwa da uba sun yi nufin su yaye ɗanɗansu, an taradin minhuma, bisa ga wata yarjejeniya a tsakaninsu, wata shawirin, da kuma shawara, fala junaha alaihima, Allah ce babu laifi a gare su idan suka yi shawara suka cimma matsaya bayan dukkan wata maslaha ta yaro ta bayyana gare su na cewa ana iya yaye shi ba tare da ya cutu ba. Allah ce to babu laifi gare su. Wa in aradtum an tastardi'u auladakum, Allah ce idan kun yi nufin ku bayar da 'ya'yanku a shayan maku da su, saboda ƙila lokacin da ta haihu babu igiyar aure tsakaninta da uban wannan yaro, an yi ƙoƙarin a cimma yarjejeniya na abin da za a bata, bata yadda ba, shi ma uban abin da an ka ce ya bayar bai yadda ba. Allah ta'ala ce to babu laifi gare ku idan kun yi nufin ku bayar da 'ya'yanku shayarwa, to kuna iya bayar da su waɗansu waɗanda ba iyayen da na haife su ba su shayan maku da su. Allah ya ce babu laifi gare ku. Idza sallamtum ma ataitum bil ma'ruf, matuƙar dai kun miƙa abin da ya kamata ku bayar na jingar shayarwar bil ma'ruf, tare da kyautatawa. Wattaqullaha, Ubangiji ta'ala ya ce ku ji tsoron Allah, wa alamu anna Allah bima ta'maluna basir, ku sani cewa Allah mai gani ne game da abin da kuka aikatawa. Jama'a, ku diba irin yadda addinin Musulunci ya sha bamban da sauran addinai. Shi yasa wallahi in na ji waɗanda ba musulmai ba suna magana akan wai 'yancin yara, wallahi malam, kawai sai ta ganin wutarsu. Dan shi addinin Musulunci, yaron ma da bai zo duniya ba, ya masa tanadin 'yanci iri-iri, ya masa tanadin haƙoƙa iri-iri. Domin tun ba a haifi yaro ba, Allah ta'ala ya tanadar mashi 'yanci na freedom of life. Allah ya tanadar ma kowane ɗa 'yanci na ya rayu a cikin duniya kamar yadda sauran halittu da 'yan adam suke rayuwa. Shi yasa za mu ga a cikin Alƙur'ani mai girma Allah ya sa dokoki na cewa wala taqtulu auladakum min imlaqin. Allah ce kada ku kashe 'ya'yanku don tsoron talauci. To kaga waɗanda ka da'awa haƙƙin yara ko 'yancin yara, amma kuma su adda tsari na a daina haihuwa. Don Allah, da wanda adda tsari na a daina haihuwa da wanda adda tsari na a ci gaba da haihuwa ana ba yara tarbiyya mai kyau, don Allah wa ya tsare haƙƙin yara? Kaga wanda ya ce a samar da yaran, a ainihin yi renonsu, a ba su tarbiyya kyakkyawa. Amma in sai ka ji wani shi iya da tagara ta yi wai ɗa uku ga duk matar da ya aura sun ishe shi. Wallahi malam, akwai wanda ka tara mata ne, wani yana da biyu, wani yana da uku, wani yana da huɗu, sai ce to ku zauna ku ji, kun san dalilin wanga kira? A'a. To billahi lazi, duk shegiyar da ta kuskura ta haihu gidan ga, sai dai ubanta ya mata suna, tunda ubanta ya cikin in banda magana banza. To ni dai uku uku sun ishe ni. Kai in uku uku aka yi, billahi lazi baka zuwa duniya. Kai an na takwas gidanku, kai an na 10 gidanku, kai an na goma sha wani abu gidanku, ka ce uku uku sun isa. Kai in uku uku aka yi, kana zuwa duniya? Kun ga ba zai zo duniya ba. Daga kawai wani lalataccen tunani ne, wani gurɓataccen wato tunani ne irin na waɗanda ba su san Allah ba. A'a, ai in al'umma ta yawa za a sha wuya. Ai ba yawan al'umma ka sa a sha wuya ba, rashin tarbiyyar ƙwarai, rashin tarbiyya kyakkyawa shi ka sa a sha wuya. Ko al'umma tana da yawa ko al'umma ba ta da yawa, in dai ba tarbiyyar ƙwarai, dole a sha wuya. Yanzu duk duniya akwai ƙasar da ta yi Cana yawan mutane? To bala'in da muka fama da shi na talauci, su suna fama da shi? Saboda China, duk da ba dokokin Allah ba ne sun ka shimfiɗa, ana bin doka. Duk wanda doka ta bi akan shi sai a hukunta shi. Mu da ma Najeriya, abin da ka walshe mu, akwai shahuhu da mai, 'yan wane da wane waɗanda sai su hau dokar ƙasa su yi rawa bisa gare ta, ba abin da za a yi masu. To kuma duk inda an ka ce ba a hukunta mai laifi, babu yadda za a yi a zauna lafiya.
Amma idan mai laifi ya yi laifi, ko wane ne, ko wace ce, ko ɗan gidan wane, ko 'yar gidan wace, an ka ce za a tabbatar mai da hukunci, in ga yadda za a ci gaba da laihuhuka ba tare da ainihin an daka burki ba. Ai dama shi hukunci abu ne da Bahaushe yake ce ma gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Wallahi malam, in an ka gano duk wanda ya yi laifi ana iya hukunta shi, wallahi za a daina laifi. Wannan shine adalcin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗabbaƙa a daular Musulunci. Ba ruwan Manzon Allah da mai rauni, ba ruwan Manzon Allah da ɗan babban gida, ba ruwan Manzon Allah da mai mukami, ba ruwan Manzon Allah da mai kuɗi. Wallahi duk wanda ya yi laifi, Annabi yana mai hukunci. Har ma wata rana aka samu wata baiwa Allah, 'yar babban gida, ta yi taɓargaza, sai an ka zo neman ceto a wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Manzon Allah ya ce da su, yana daga cikin abin da ya halakar da waɗanda suka gabace ku, idan ɗan babban gida daga cikinsu ya yi laifi, sai su ƙyale shi ba tare da sun mai hukunci ba. Idan ɗan ƙaramin gida ya yi laifi, sai su zartar mashi da hukunci. Sai Manzon Allah ya ce, na rantse da Allah, da yau za a ce Fatima 'yan Muhammadu za ta yi sata, Annabi ya ce, na rantse da Allah sai na yanke mata hannu. To mu Najeriya haka muke. Duk wanda adda ɗan wani mukami shi ya sha, duk wanda adda ɗan wani mukami ɗiya ne sun sha, duk wanda adda ɗan wani mukami dangi ne sun sha, duk wanda adda wata 'yar kujera 'yan siyasa ce sun sha, 'yan jam'iyya ce sun sha. To ina za a zauna lafiya? Mu a Najeriya, waɗanga wasu waɗanda ake ce ma law enforcement agencies, they are the law breakers, they are the law enforcement, at the same time they are the law breakers. Su ne jami'ai waɗanda aka tunanin su tsayar da doka, su zura ido, su tabbatar da an bi doka da oda, amma suka kare ta. Yanzu wallahi in mutum ya je Saudiya, in dai hitilan nan mai ba da hannu ba ta ba da hannu ba, idan sarkin Makka, yana nufin shi Sarki Salman, in shi ya zo wurin, tsayawa zaye, in danja ta ba talakawa hannu, ta ba shi hannu ya wuce. A Muhammad bin Salman shine waliyul ahad ko yariman Saudiya kenan. To ko shi ya taho, in bata ba da hannu ba, bai wucewa. A yaushe? Gaskiya I'm not current. Allah shirye da mu. Yanzu mu duba mu gani, yanzu za ka ga jami'in tsaro, ƙila ma a rashin sa'a ɗan road safety, amma shi zai yi wa aro hannu. Jami'in kiyaye haɗura, amma shi zai yi wa aro hannu. Ko ƙila ka ga ɗan sanda ne, amma shi zai yi wa aro hannu. To ina lahiya? Yaya za a yi shi saurin talakawa su ji daɗin bin doka, tunda duk 'yan ƙasa ne, kuma dukkansu akwai dokar ƙasa a kansu? To da haka addinin Musulunci addini ne na adalci, addini ne da ya tanadar ma 'ya'ya haƙoƙa da 'yanci iri-iri. Kun ga na farko, tun kafin ɗa ya zo duniya, Allah ya ce kada a kashe shi. Na biyu, da zaran an samu ciki, a addinin Musulunci za a fara yi ma wannan cikin tanade-tanade na yadda za a yi zo lafiya. Daga ciki akwai bin sa da addu'o'i na alkhairi iri-iri, kamar yadda Alkur'ani mai girma ya muna ishara a faɗar Ubangiji Ta'ala: falamma athqalat da'aw Allah rabbahuma la in ataitana salihan lanakunanna min shakirin. Sannan addinin Musulunci ya tanadi irin nau'in kayayyakin abinci waɗanda ya kamata a dinga ba mace mai ciki domin ta zauna lafiya, cikin ya zauna lafiya, a haife cikin cikin aminci da salama. Idan kana so ka ga gatanci da addinin Musulunci yamma 'ya'ya, yamma yara, karanta littafin Allama Shamsuddin Ibn al-Qayyim al-Jawziya, Allah ya ji kanshi da rahama, littafin Tuhfatul Mawdud. Kadiba kaga irin yadda ya bayani filla filla dangane da tanadi da Allah ya ma 'ya'ya. Yaron ma yana shigowa duniya, Sai aka yi masa tanade-tanade. Na farko, kun ga addinin Musulunci za a ainihin yi ma yaron wanka na tsafta, sannan mahaifiyarsa ta ci gaba da shayar da shi. Idan sati ya yi, a yanka mai rago guda biyu in namiji ne, idan mace ce a yanka mata rago ɗaya ko kuma abin da Allah ya sauwaƙe ma mahaifin. Sannan ko namiji ne ko mace ne, za a yi mai aski. Ku kiyaye, ku iyaye mata, sai a ga ɗiya mace in an haife ta wai ba a mata aski, ai mace ce. To yanzu masifar ta kai ba macen ba, har namijin ba a yi aski. Kuma abin da Annabi ya ce, wa yumatu anhu al'aza. Annabi ya ce rana ta bakwai idan ta zagayo, a yanke ma yaro dabba ta suna, sannan a gusan masa da cuta, in ji manzon Allah. A gusan mai da ƙazanta, in ji manzon Allah. Menene wannan ƙazantar? Wannan gashin a kawan ma yaro da shi, shi a zaman lafiya. In an mai aski, a samu za'afaran a shafa masa, sannan a dukunkule wannan sumar yadda an ka ga wanzamai suna yi, sai a ɗan auna nauyinta, a bayar da wani abu na sadaka gwargwadon nauyin wannan gashin na yaro, sannan a mai suna mai kyau. Allahu akbar, Allah mun gode ma. Ai malam, kama tuna uwayenka sun ma suna mai kyau, ka gode. A kira ka Ibrahim, a kira ka Abubakrin, a kira ka Sufyan, a kira ka Ahmad, a kira ka Alqasim. Kai ka san amma suna mai kyau, ba irin babban sunayen gaba cintattan Musa wadda ba ta mage, waɗanda aka ji can cikin fina-finai, a ɗauko bakin suna a sama mutum, har dai wurin mata, ko kuma saboda jahilci da kyakkyawan manuwa amma a yi mutum mugun suna. Duk da abin da Allah ya aza mu gare shi na dokoki mu tsaya, da mu zauna lafiya. Domin abin da Allah ya ce, fas'alu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi malamai in ba ku sani ba. Mallam mai Ahadari, Allah ya ji kanshi da rahama, ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fihi. Baya halatta ga baligi ya aikata wani aiki a addinin Musulunci sai ya san hukuncin Allah a cikin aikin. Daga kebo ya Allah daga sha'awar sunaye barkatai, to kafin a sa sunan, a samu malamin addini a tambaye shi me a matsayin wannan suna ga addinin Musulunci. Amma da zai da ce, a to ga abu cikin Qur'ani, har sai na tambaya? Kawai ɗaya sai a sa ma ɗaya sai ya kulu. Wallahi malam, ko a sa ma ɗaya Lantana, kaga lantana lalbera, ko a sa mata Asariqatu, barauniya, ko a sa mata suna Mal'unatu, ɗaya babban albarka, ko a sa mata suna Jahashu, irin yar jaririyar jakkan na mai katon goshi. To kai ina lafiya? Da Allah, duk haihayen mutum yana haihe adadin annabawa, yana haife adadin 'ya'yan annabawa maza da mata, yana haife adadin sahabbansu. Ga sunayen mutanen kirki, ka sa ma 'ya'yanka sunayen mutanen kirki domin Allah ya sada su da albarka masu sunaye, sai a zo ana jaye-jayen banza. A'a, to ni dai ga fim ɗin nan ni ji shi. Kuma kai da jin fim ɗin kuma suna ne Kogon Halaka, kuma ciki an ga samo suna wai na za a samu yaro shi. To kun ga addinin Musulunci addini ne da ya ma 'ya'ya gatanci, a ciyar da su, a shayar da su, a yi masu sutura, a ba su wurin kwana, a ba su ilimin addini, a ba su ilimin boko, a koya musu sana'a, in sun girma a yi musu aure. Don Allah, duk duniya wani addini a haka? Shi ba addinin da ba na Musulunci ba, a iya mahanga ta da yaro ya shekara 18, to ya zama on his own. Don ko mu a wurin aikinmu, inda ake bayyana ƙaddarori da mutum ya mallaka, gaba wadda a ta ƙarshe shine properties of children under 18 years of age. Kayayyaki da ƙaddarori da 'ya'ya suka mallaka waɗanda ba su kai shekara 18 ba. Wai da mutum ya kai shekara 18, shi Bature ya yanke mai alaƙar uba ne. Wai ko Bature ka kawo mutane dokokin banza, dokar ƙananan yara, dokar ƙananan yara ya yi. Kai haka kana koya mana dokar yara? Kai haka na koya mana 'yancin yara?
Wai waɗannan dokokin, in banda baɗala da fitsara da rashin mutunci, babu abin da a ciki. Dan daga cikin ababen da a cikin dokar, wai uba ba ya da yanci ne ya bugi ɗanai, ba ya bugawa. In ya buga, inda yana da waya wata police station, iyaka zai ɗaya daga waya: "Good morning, sir. I was beaten by my father. Yes, you can locate me at Mallamawa." Shikenan fa. Kawai sai mota 'yan sanda ta gangaro, a dawo a cicibe uba a yi gaba da shi, wai ya bugi ɗanai. To gaba dokar banza ba ce? Bugu da nassin hadisi na Annabi Muhammadu, ya ce ku umarci 'ya'yanku da yin sallah tun suna 'yan shekara 7. Ya ce in suka shekara 10 ba su yi, a yi masu mi? To duk duniya akwai wanda ya kai Annabi tausan yara? Tunda wallahi manzon Allah in ya zo masallaci yakan zo da niyyar zai tsawaita sallah, amma in manzon Allah ya ji matan da na taho da yara, ‘ya'yansu suna kuka, sai manzon Allah ya gaggauta ya takaita sallar don su saurari ɗiyansu. Wata rana ana sallah, Annabi ya yi sujada, an ka ji ya daɗe bai taso ba, jim jim bai taso ba. Kun ga dole ai tunanin shi ko lafiya ake. Sahabbai da suka ɗago kai su diba su gani, kawai sai sun ka ga Hassan da Husaini ne sun ka rugo da gudu sun ka haye manzon Allah. Shi kuma ba ya son ya ɗago don kada ya sa su ji ba su ji daɗi ba ga rayuwarsu. Da an ka sallame sallah, Annabi ya ce, "Kun yi sa'a, kun dace da abin hawa wanda ba ya tutsu, da ya yi tutsu da ku." Nan ba to sai yara ba ne? Kai hatta da jikanya Umama, yar Zainab, yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya zo da ita masallaci wurin sallah. In yana tsaye yana karatu sai ya riƙe ta haka. In za a je sujada ya riƙe ta, in za a je ruku'i ya riƙe ta. In an dago za a je sujada sai Annabi ya aje ta, in zai miƙe kuma ya sake ɗaukar ta. Wannan duk ba tausayin yara ba ne? Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ko yaro ya ci karo da shi, Annabi sai ya ɗan kamo yaron, ya ɗan taɓa shi, ya ɗan shafa kanshi. Matan Madina sun ka ce suna gane 'ya'yansu sun haɗu da manzon Allah. Ta wace hanya? Saboda duk yaron da Annabi ya taɓa kan shi, ba kan yaron ko gidan yaron ba, ran nan shi ya su gaba ɗaya za ta yi ne tana ƙamshi. Wata rana manzon Allah ya ga wani yaro yana ɗan wasa da wani tsuntsu haka. Kwana biyu Annabi ya dawo sai ya ga yaro ba tsuntsu. Ya ce, "Ya gulam, ma fa'alan nughair?" Ya ce, "Ya kai yaro, mi Allah labarin ɗan tsuntsunka?" Ya ce, "Manzon Allah, ai tsuntsu ya mutu." Annabi ya ce, "To ina maka ta'aziyar mutuwar tsuntsunka." Manzon Allah jama'a. Yanzu addinin da haka wani kan ƙetarwa ta can bayan gida ya ce muna wai tausayin yara ko dokar yara ko 'yancin yara. Akwai 'yancin da ya kai ga 'yancin addinin Musulunci? Babu shi. To da haka waɗannan ayoyi da muka yi bayani sun nuna irin yadda addinin Musulunci ya ba da cikakkiyar kulawa ga ƙananan yara. Abu na biyu daga cikin ababen da za mu kalata a surar, ita shayarwa tana ɗauke da wani hukunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Ar-rada'atu tahrumu ma yahrumu al-wilada." Manzo Allah ce ita shayarwa tana haramta abin da haihuwa ka haramtawa. Ma'ana, kun ga babu yadda za a yi mutum ya auri wadda suke uwa guda, babu yadda za a yi mutum ya auri wadda suke uba guda, babu yadda za a yi mutum ya auri wadda suke uwa guda uba guda. Haka mutum baya auren mahaifiyar shi ko ƙaunar mahaifiyar shi ko ƙaunar mahaifin shi ko yan mahaifin shi da sauran ire-iren su dai. To haka ita shayarwa, duk an ka yi sa'a, ban ce rashin sa'a ba, ka sha nono guda da yarinya, kuma a lokacin cikin ku ba wanda ya shekara 2, an ka sha ɗai, an ka sha biyu, an ka sha uku, huɗu, biyar, to shi kenan da kai da ita har abada. In duk duniya kai ɗai an namiji, ita ɗai an mace, sai dai ku mutu ba ku yi aure ba. Ina fata an fahimta. To da haka ku mata da ka shayarwa sabalaƙai, to ku shiga taitayin ku. Tun da wata daga zuwa gidan biki, ‘yar uwa ta shiga wanka, ta yaro na kuka, sai ta ce, "Ku miƙo man shi nan ne," sai ta rungume ɗiya biyu.
Ta rungume ɗan ɗanta ta bashi, ta rungume ɗiyar waccan ta bashi. Kuma a musulunci aure bai haramta ba. Sai ta an fara soyewa, tahiya ta yi nisa, sai a ce ina, ai kun sha nono guda. Kaga abu ya lalace. Amma duk shayarwar da aka yi ta bayan shekaru 2, ni na san matan mu haɗu ba su tsoron ƙadangare. Duk shayarwar da an ka yi ta bayan shekaru 2, to wannan shayarwa ba ta da tasiri wajen haramta aure. Shi yasa da yawa a makarantun Islamiyya, a kafafen sadarwa, a ainihin hanyoyi daban-daban da ake isa da tambayoyi, za ka ga mata suna tambaya, mi a hukuncin mijin da ya sha nonon mata ta yi? Hukunci kan aure yana nan daram. Aure yana mi? Yana nan daram. Saboda wannan nonon da ya sha baya da kowane irin tasiri gare shi wajen gina mashi gangar jiki. Ina fata fahimta. Da haka wannan ba komai in wannan ya gudana. Allah ta'ala shi mana muwafaqa. Allah gafarta mana. Aya ta gaba.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
To, wannan aya ita kuma za ta yi bayani akan abin da ya shafi idda da takaba. Allah ya ce, wallazina yutawaffawna minkum, kuma waɗannan da ake karɓar rayuwarsu daga cikinku, wa yazaruna azwajan, kuma suka bar mata waɗanda an na aure, yatarabbasna, su matan za su arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10. Mun ɗan shashafa bayani sama-sama game da wannan, cewa akwai wadda mijinta Allah zai karɓi rayuwa ta yi, ya mutu ya batta ba ta da ciki. Kun ga ita ƙaunan wahidan wata 4 ne da kwana 10. Akwai wadda Allah zai karɓi rayuwar mijinta ya kasance ya batta da ciki. To malamai sun yi saɓani game da wannan. Akwai waɗanda su sun tafi akan cewa da ta haife cikinta to ta cika idda, kamar irin yadda Imamul Bukhari da Muslim suka ruwaito hadisi na Subai'a al-Aslamiyya. Kaga Allah ta'ala ya karɓi rayuwar mijinta cikin 'yan kwanuka kalilan sai ta haihu, sai ta ci gaba da ado. Sai wani ya ganta ya ce, ke, Allah yana cewa yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, ke kuma hakkin fara ado? Ta ce ai ta haihu. Ina fata an fahimta. Kuma aka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan. Sannan wasu daga cikin malamai suka ce za ta yi idda amma aqsal ajalaini, mafi tsawon lokuta guda biyu. Muka yi bayani cewa idan mijinta ya mutu ya batta da ƙaramin ciki, ƙila wata 1, wata 2, to ita ba maganar wata 4 da kwana 10 za ta yi ba, sai da ta haihu. In ko mijinta ya rasu ya batta da ciki wata 8, wata 9, to ita kuma yanzu ba idda haihuwa za ta yi ba, in ji waɗansu malamai, idda wata 4 da kwana 10 za ta yi, don a wurinta shine aqsal ajalaini. Ina fata an fahimta. To wannan dai saɓani ne, wato gwargwadon fahimtar su malaman fiƙihu. Allah ta'ala ya ji kansu da rahama. To a nan da Allah ta'ala ya ce za su jira wata 4 da kwana 10, menene hikimar? Hikimar cewa mace za ta yi idda ta takaba ta wata 4 da kwana 10, saboda ko da aka yi sadda miji ya mutu wasu alamomi ba su bayyana na cewa tana ɗauke da juna biyu ba. To shi ciki idan ya yi wata 4 to za a busa masa rai.
Kuma zai fara motsawa irin motsin da za a ji cewa lalle akwai wani abu a wurin. Kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa yujma'u khalqu ahadukum fi batni ummihi 40 laylatan nutfa, thumma yakunu alaqa, thumma yakunu mudgha, thumma yursalu ilayhi malakun fayanfakhu fihi ruh. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana tattarawa tare da hada halittar ɗayanku a cikin cikin mahaifiyarsa kwana 40 yana ɗigon maniyi. Idan maniyi ya shiga cikin mahaifa kwana 40 haka zai yi a irin wannan yanayi. Kai ka san wani preservation sai Allah. Dan in ba Allah ba, ba wanda zai iya aje irin haka ya kwana 40 bai lalace ba, ko ba tare da ana yi ana dubawa, ana very close mark supervision ba. Amma haka maniyin nan zai zama cikin mahaifa kwana 40, sannan kwana 40 na biyu sai ya canza ya zama mi? Ya zama saren jini. Haka tsawon kwana 40, sannan ya zama tsoka. Sannan a cikin kwana 40 a turo mala'ika ya busa masa rayuwa. A rubuta ajali ne, shekara nawa zai yi duniya. Kuma na rantse da Allah, in duk duniya ta taru ba mai iya ƙara mai ko sakan guda. Sannan za a rubuta mai arziki ne, duk abin da zai samu, kuɗin da zai samu, dukiyar da zai samu, gidajen da zai mallaka, komai an rubuta, ba ragi ba ƙari. To da Allah, in har mutum ya san da haka, mi an hasada? A to yanzu dan kayi hasada wani sai ya sa a ɗebo cikin nashi a ƙaro ma? Ko don wani ya yi hasada ka sai ya sa a ɗibi cikin naka a ƙara mashi? Duk bai yiwa. To a cikin wa'innan kwanuka in aka busa ma ciki rai, wata 4 zai fara motsi. To mi a hikimar ƙara kwana 10? Ana ɗan iya samun wasu abnormalities, sai ya zama cikin ya ɗan samu wani ɗan rauni haka, ta yadda a cikin adadin kwana a wata 4 cif cif ila ba za a fara jin motsin shi ba. Amma in aka ƙara kwana 10, to in dai har akwai ciki, to zai bayyana cewa lalle akwai ciki. Kun ga an tabbatar da yanzu ita ba za ta yi aure ba sai ta haihu. In ta haihu ta cika idda. Ina fata an fahimci wannan. To nan da Allah ya ce yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, kuma za ta shiga abin da ake ce ma takaba. In an ce takaba, shine mace ta ƙaurace ma kowane irin abu da ka karɓa sunan kwalliya, da ka karɓa sunan ado, da ka karɓa sunan gayu, duka gaba ɗai za ta ƙaurace. Ba ta sa sabbin kaya, ba ta shafa kwalli, ba ta shafa mai mai ƙamshi, ba ta wanka da sabulu mai ƙamshi, ba ta ainihin duk wani abu da ka ɗauka ma'ana ƙawa. Wannan ba shine takaba. Kuma takaba iri biyu ce: akwai wadda ake yi ma miji shi shi kaɗai, akwai wadda ana iya yi ma wani wanda ba miji ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ya halatta ga matar da ta yi imani da Allah da ranar lahira ta yi takaba fiye da kwana 3 sai ga mijinta. Amma in ba miji ba ne, sai Allah ya ƙaddari yayanki ko ƙananki, yayanki ko ƙanwarki, yiwan baba ko ƙanan baba, wani ɗan uwa dai Allah ya karɓi rayuwa ta yi, to ya halatta ki yi mai takaba ta kwana 3, ko shi baban, don da shi ba miji ba ne. Shi ma in baba ya rasu ana mai takaba kwana 3, amma daga nan ba a wucewa. Amma za ka ga al'adu da camfe-camfe sun shigo cikin sha'anin takaba. Sai ga an ce mai takaba dole ta dinga aje wuƙa cikin ɗaki. Ba ta yi mi da ita? Wai fatalwa ta tana iya dawowa, to amma in wuƙa na cikin ɗaki ba ya dawowa. Haba mu ya Allah, ina ki taɓa ganin an mutu an dawo? A to ai abin nema ya samu. Matar direba ta haihi mota. A to miji ya mutu ya dawo, ba sai ki rungume abinki ba? A to me ya rage?
Duk kukan da aka yi da murje-murjen da aka yi da majinar da aka hitawa da tullu tsullun da aka yi, duk da ba na ya mutu ba ne, to ya dawo. Mun shi kenan an huta. Ko ga an ce mai takaba ba ta cin bashi, wai ba ta cin bashi ba a bata bashi. Wata ma gaba ɗaya sai kaga ta dakatar da sayayya, ta dakatar da sana'a da ta kai. Wai ma butar ta daban cikin gidan, ba mai taba butar ta. Kuma wai ba ta sallah tare da jama'a, ita ƙuru ta yi tun kamin a kira sallah, wal fawru da gaggautawa faɗaɗin farilla ne, sai ta tashi ta sallah. Ka ji wani nau'i na kafurci. To ai daga cikin sharuɗan sallah akwai shiga lokaci ko? Wadda ta yi sallah lokaci ba ta yi ba, sallah ta yi. To kai yanzu wadda an ka aza ga masifa ta yi wata 4 da kwana 10 tana sallah kamin lokaci, ai hasara ta cin mata, hasara ta cin mata. Kuma mai takaba ba a so ta fita ba sai inda larura, amma in akwai larura tana iya fita. Ina fata an fahimta, an fahimci wannan. Dan matsalolin da aka tattare da takaban nan suna da yawa, camfe-camfe ne kawai. Amma da wata 4 da kwana 10 sun ƙare, ba kuma wanka aka yi ba. Tun ana sati ɗaya, sati biyu kamin su cika idda, sai ka ji an fara shiri yadda kasan jirgi na shirin sauka. Ka san yaka yana ragewa, yi yaka yana ragewa. To ga sunan sun kusa hita, a yi tanadi, za a yi addu'a. In ji wa? Wallahi duk mallamin da kun ji ya ɗaure ma wannan wankan da wannan addu'a gindi, mugun makwaɗaci ne kawai. Bayan Allah da mijinsu ya rasu sun gama takaba, suna da buƙatar wa zai taimaka musu su ci gaba da rayuwa. Wai sai a zo a tattara kuɗi a miƙa ma makwaɗaitan mallamai su canye. A har yanzu da dama dama da inda an kai to na gadon, cikin na gadon ko ba su da su sai an ɗebo su za a ci. Bala'i kai ka san wanga malami ya kai kai ne mahalaka. Tunda Allah ya ce innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Allah ya ce lalle wa'annan da suke cin dukiyoyin marayu bisa ga zalunci, to haƙiƙa suna cin wuta ne a cikin cikannansu. Allah ya ce kuma da sannu za su shiga su ƙonu a cikin wuta mai tsananin ƙuna. Allah ta'ala ya kare mu. Da haka ku ji tsoron Allah mata, ba wani wanka kai tun ga ƙawa'idi dai, duk da inda da aga mutane game da ƙawa'idi. Don Allah, da cikin wanka na wajibai da cikin wanka na sunnoni, kin taba ganin wankan hita takaba? To har in akwai shi, ku faɗa mun farille ne, ku faɗa mun sunnoni ne, ku faɗa mun mustahabbai ne, ku faɗa mun makaruhai ne, ku faɗa mun mubdilatu nashi, ku faɗa mun siffatai. To abin da babu yau suka wanka, ai ba wani abu an wanka ba in ban da ran nan ki kankara gayu, ki kashe ɗauri raɗau maɗau. In ma kin ɗan ta bayan la'asar kin ɗan zagaya da ƴan kwalle ki dan a gani a ce Allah sarki matan marigayi ta cika idda. In wani ya gani ya ce to muna ciki. Kun ga wannan daidai ne a shari'a in ta cika idda. Ko ba ta da buƙata da turare, radda duk ta cika adadin kwana 4 da kwana 10, a wata 4 da kwana 10, to ta ɗan taɓa turaren, tunda yana daga cikin ababen da aka mata kanda, da ta taɓa shi kenan an hita. In ba ta shafa kwalli ran nan ta ɗan shafa, don kwalli ko na ciwon ido ne in ana takaba ba a shafawa, sai dai a samu wani magani. Allah ya sa mu cika da imani. Yanzu wata tana nan ta ce to kaji in ban da jidali bi an na ɗauko mana bayanin takaba. To takaba ai sai dai baki da rai. Ai yadda ki ga wasu sun shiga, wasu ma shiga za su yi. To ƙara ai tanadi da ta cin maki ai ta watan gaririya da ke ana fasin fasin da ke kamar ƙwallo. Yan al'ada su halba, yan tamfi su hamba su halba, burkutaccen mallamai su halba, mallaman ƙwarai su halba, su ka waɗin gaskiya amma ta su aka shakka. Allah ya shirye da mu.
To Allah ta'ala ya ce fa'iza balagana ajalahunna, idan suka kai lokacin cika iddasu, fala junaha alaikum, babu laihi gare ku, ku waɗanda awwaliyansu, fi ma fa'alna fi anfusihinna, a cikin abin da sun ka aikata ga kawunansu, bil ma'ruf, tare da kyautatawa. Ma'ana idan mata suka kai wata 4 da kwana 10, to babu laifi nan dan ta kankara gayu ta ci ado. Waliyin ta ba zai ce ina dalili ba, a ai bata ta yi ado, ta ma kai ziyara gidan dangi irin evening show ɗin nan bayan la'asar, an dawo da horon majalisa da bakan majalisa da maka-makan majalisa da majalisar kurkura da majalisar shaƙe da majalisar shan shayi da majalisar hira, duk an zazzanna, ta yi gayanta ta wuce. Ƙila ran nan daɗa rabo rababbe tsuntsu daga sama. A to ne da ya ganta yana da kaya ne ƙasa, don kasan dama ita bazawara ready made ce, kamar ɗinkakkun kaya ne ka gani shago, biya ɗaya za ka yi kai gaba da abinka. Ita ma yanzu ta cika idda, ba wani magana hirace-hirace, ba wani magana min a'a, ka kawo sadaki a ɗaura aure a wuce wurin, ba shi kenan ba. To ba laifi gare su in sun yi ado. Allah ya ce wallahu bima ta'maluna khabir, Allah mai ba da labari ne, masanin bayyane da ɓoye ne dangane da abin da kuka aikatawa. Muna da sauran lokaci? To, akwai tambaya wadda ake ta kawowa, musamman an ta turo mana ita wurare daban-daban, cewa hukuncin macen da ta sha magani dan jinin al'ada ta ya ɗauke a cikin watan Ramadana, menene hukuncin yin haka? Hukuncin yin haka, malamai sun ce halat ne, halat, amma a halat ɗin ma da sharaɗi. Sharaɗin shine ya zama ba ita ba ce kawai za ta zo ta sama kanta ɗaukan matakin shan maganin. Ka za akwai wadda ƙila wata larura ce na sa an ka ba ta maganin ta sha, jinin al'ada ya ɗauke. Ƙila sun taɓa magana, ai na ji daɗin maganin nan wallahi, sai da cire Allah kina da ɗan kwali, ba ni kwali in gani. Sai ɗaya a bata kwali ta kulle ma yaro ga ɗan kwali ta ce ta kimi zai so mata. Kin zama ƴar shaye-shaye. In ana biɗan mashaya a shari'a musulunci za a kamo ki. Waye baki? Waye miki prescription na maganin haki sha? Waye gaya maki dose na maganin da ki sha? Na biyu, malamai suka ce ko da an samu irin wannan umarni na masana, sai kuma in akwai sharaɗin da ba zai cutar da ke ba. Akwai abin da ake ce ma side effects. Magani in an sha, a sanadiyar tasirin shan maganin sai ya haifar da wata cuta, sai in ya zama kwata-kwata ba ya da wani nau'i na cutarwa gare ki. Kuma duk da haka malamai suka ce ki ƙi shan maganin ya fi ki sha, don shi karan kanshi jinin al'adar wani nau'i ne na ibada. Kuma Allah ya san kina yi, shi yasa ya ɗauke miki sallah kwata-kwata ba sai kin ranka ba, ya ɗauke miki azumi lokacin jinin al'ada, daga baya ki ranka. Ina fata an fahimta. To ki zanna yadda Allah ya yi ki, in ji malamai, ya fi ki sha wannan maganin. Wata sai ta ce to ai magana saukar Alkur'ani, magana kirda don daren Lailatul Qadari, duk Allah ya san da matsalolinki. Kuma ba su hana ki tashi ki karanta abin da ki sani na Alkur'ani, ki yi salati, ki yi hailala, ki yi hasbala, ki yi sauran ayyuka na azkar. Daga ku kwantar da hankalinku, ku sa ranku innuwa cewa lallai shan wannan azumin ba matsala ba ne a wurin ku matuƙa za ku ranka. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu dace. Na'am, lokaci yayi?
Minti 5, akwai sauran minti 5.
To, har yanzu akwai saura minti 5. Malam Aliyu, akwai tambaya yau?
To, sai dai neman addu'a.
To, ina jin dai bari cikin abin da ya rage a isar da sakonnin, kada mu kama waccan ayar ya zama mun sake kwana da ita a yau. Abinda muka faɗi ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakurai Allah shi yafe. Kuma muna ƙara amfani da wannan dama mu yi kira ga al'umma musulmi cewa an dai riga an buɗe asusun nan na tallafi don tallafa ma marayu.
Da sauran mabukata da zawarawa da 'yan gudun hijira da duk wanda Allah ta'ala ya ciyar. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba da ikon taimakawa. Kuma muna roƙon Allah ta'ala wannan ƙasa ta mu Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya yaye mana wannan masifa. Allah ka kawo mana aminci. Allah ka raba mu da yunwa. Allah ka raba mu da ragga. Allah ka raba mu da tashin hankali. Allah muna roƙonka duk wanda azzauna lafiya da mijinta Allah ka ƙara ba su zaman lafiya. Waɗanda ba su zauna lafiya Allah ka daidaita tsakaninsu. Allah ka sa mu cika da imani. Malam bismillah.
Wannan ke cewa Allah gafarta malam, ina da yaro wanda yake ɗani gare ta yana fama da matsalar damuwa a zuciyarsa. Tana neman malam ya tama ta addu'a Allah ya yi mashi wannan da sauran yawa musulmi.
To muna roƙon Allah ta'ala wannan yaro nata Allah ya warkar da shi ya ba shi lafiya. Sauran al'umman musulmi na gida da na asibiti waɗanda ba su lafiya Allah ta'ala ya ba su lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala mu da adda ita Allah ya ƙara mana ita ya ba mu ikon bauta mashi. Na'am.
Sannan ga tallafi na kawo na marayu.
A'a Malam Ali, dictatorship ne kai. Ga dai wani sako nan ka gani.
To ga sako na kara wakalla.
Yawwa, Allah ya sa mu dace.
Amin.
To a karan makalla sai a rufe mana da addu'a.
Da saura malam.
To akwai saura?
Eh, wata ta ba da sadakar ₦100 tana son malam ya mata addu'a iyayenta addaba Allah ya musu mafita.
Muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da su ya dawo da su cikin aminci. Allah ya kawo musu mafita da su da duk waɗanda a hannun waɗannan mutane. Na'am.
Sai wata ta ba da sadakar ₦50 tana son ya mata addu'a Allah ya shirya mijinta da iyalinta.
To Allah ya shirya mata mijinta, mu ma ya shirya mu ya shirya mana iyalinmu. Na'am.
Haka nan sauran uwa sun ba da sadakoki daban-daban suna son a sa su cikin addu'a Allah ya biya bukatu da alkhairi.
Allah ya biya muna ya biya musu baki ɗaya. To a karan makalla sai a rufe da addu'a.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت.